Ta TV abin kalla don nishaɗin kowa dangi.
Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV abin kalla dan nishaɗin kowa dangi. Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV abin kalla dan nishaɗin kowa dangi. Ɗan Auta, autar sarkin barkwanci.
TV ne nashi sannan mai inganci. In kun kalla za ku gane kwai bambanci na YouTube ne.
Fafutuka, hey fafutuka. Fafutuka, hey fafutuka.
Salma, tashi ki biya yaron nan mana. Tun da ya bar min jaka na jera magana maƙudan kuɗi kuma bai dawo ba. Ina ce yana zancen dala 250,000. Ki sauri da Allah ki gano. Kuma na jama'a saboda Allah da Annabi kamata ma ya ba ma ne da su.
Hajiya, wallahi kin ga ban gan shi ba.
Eh?
Wallahi ban gan shi ba.
Kwata kwata duk kin duba zakin?
Kin zo na duba har wasu duka ban gan shi ba.
Ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu
Ki duba ki gani me a cikin jaka.
Allah
Duba.
la Wani Allah jela na gani inna lillahi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keraye
Ya ci mana abinci ya tafi ya bar mana biyar.
ni zai ne yan iska ya mai ni karamar yan iska ya zo ya ci mun dukiya ya rinka ƙarya yana da kuɗi shi da ya zo sa mun beraye a cikin jaka.
Beraye ne ga su.
Amma duk inda ɗan iska yake wannan yaron ya kai wallahi.
Lallai waɗannan masu kuɗin hakan da ya zo ya laɓe.
Kai, wa a samu kuɗi a cikin su.
Fafutuka, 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 Fafutuka.
Fafutukar ka ba ta kai ma ba, lamarin kai duba, digirin ka da kai yo ba za ya kauce wa kaddara.
Haka kawai.
Ina jin kyau.
Wallahi.
Sai ki ta surutu, ki ta magana. Ki ta magana.
A'a ba, ba.
Ina da me amfanin ba ta aure ta surutu. Na waje na jin ta.
A bai zo ya kai niƙan nan ba ba.
Wannan nikan da na aje?
Ga shi nan wallahi.
Da kika bashi me ce?
Yau ya ma dawo gida? Tun da na bar magana ya shiga ya kamar zai je ban ɗaki ya tsallake ban kuma jin duriyarsa ba.
Ya ki ɗaukan garin ya kai?
To ai ga zahiri ne.
Oh, oho. Da yake magana batun bai son cin tuwo shi ne ta tabbata.
Eh, ba zai ci tuwo ba, don haka mu ma ba za mu ci.
A ƙarya ki sai da shi ba zai ci ba. Wallahi shi ne ba zai ci ba. In ku kika ɗauko garin aka tuka tuwo aka ce an bashi, ni kika ci wa mutunci. Kar ki ɗiba, kar ki gama ki tuka tuwon yana yan zage-zage nan ki ɗauki tuwo ki tuwo na ki bashi.
To.
Da shi ba ni. Kuɗin ina kuɗin?
Ga kuɗin nan, ga kuɗin nan na zo ke?
To, kin ga zan je kai niƙan nan.
To.
Na dawo zan kawo miki gari ki ba kan ku shiru da baki ki ba ai ba.
To.
In zai kawo shi ba amma in zai kawo lalata.
Tunda dai kuma ku ci tuwon ai kaga ka je ka kai niƙa. Ko ni zan ɗauke lena in tafi in je in yi niƙan garin.
Tiran gini tun ran zane, haka Allah ya yi koma mai ne.
Fafutuka.
Faiz, kwance mana wannan yaron kan yi mutu abun nan.
Yadda Allah ya so haka zai yi, kowa shi mai kai kuka ne.
Da ka ƙyala ɗan wahala. Mun azabtar da shi, mu ba shi wuta isha wuya. Idan muka zare shi sai mun samu duk information ɗin da muke so mu samu sai mun samu.
Ka kwance shi kar ya mutu, ka kwance shi kar ya mutu.
What? Ah!
Shut up!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mutu bar uba kai.
Kurkur sa'ad la salma kabulu bata bata ba zukun ba da zukun kullu zukun zuku.
Okay.
Dan Muhammadu Rasulullahi ku ya haƙuri dan Allah da Allah ku ya haƙuri.
Me yake cewa?
Bari ya gama sai in fassara maka. Ka gama?
Eh?
Tambaya ta yi abin da kake faɗa zan fassara masa. Ka gama?
Baba na gama, na gama wallahi na gama.
Kai ta yi mai yanka shi.
Yawwa, shirye shi.
Eh? Me? Wala ta la bace ba wallahi da Allah da Allah da Allah da Allah ku ya haƙuri.
To me kace gaya masa? Me kace?
Ta ne ku ya haƙuri, ta ne ku ya haƙuri dan Allah da Allah.
Fafutuka in za ayyo, ayyo ta tsari daga zuciya ke yin fafutuka ba san rai ba.
Da hankalinka kamata ya kai ka ban ɗaki kai wanka, ka da hayyacinka. Ai mun zama ƴan uwanka nan ka da nan gidan, muna tare da kai. Malam Wais, ka kai shi ban ɗaki ya wanka.
Wannan za a kai wani wanda ake ɗan wahala ce shi zai mutane. Dan labarin kai mana shiru ɗan wahala.
Ka dinga. Akwai wani manufa da nake son shi ta ɓangaren.
Tashi mu je. Tashi mu je dan Allah.
Fafutuka, hey, fafutuka.
Bakin shagon nan na ƙofar iri layin nan, karɓo marasa irin leman nan na kwali, ka siyo mana kwakwa guda biyu, so nake na baki cikin sa mu samu in bobe shi kana ta tunzura shi. Haba Wais, haba Wais.
Gogi. Za ka ci gogi. Za ka ci.
Fafutuka, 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 hey, fafutuka, fafutuka, hey, fafutuka.
Sunana Abdullahi Yunus.
Shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Muna sauka ƙasar Kagara sai ne sallama. Aka mun sanda zuwa ce za ka ci abinci ne ce a'a a ƙoshe nake. To bari a bani ruwa.
Haba da Allah ne gida ana maka maganar dawa ku kana min maganar kagara kagaran ne. Yanzu yaron nan kwana biyu saboda Allah da Allah malam ba a gan shi ba amma kake min hira wata kagara. Kagaran me da Allah. Ga wayarsa da sai kira nake ta yi ta ki tafiya. Dan haƙu. Anya yaron
Ke wani lokaci mutum ya ce. Eh? Amma me ya da wani abu za ki ta kira ki ta kira. Tabbas zuwa ya shiga wani gurin ko ya sha tafi cikinsa aka tsare shi ko kuma ya tsokani wani kai gashi nan dai duk amma duk inda yake yana nan ya san da wakili zai zo ya dawo ya same mu.
Haba malam. Kwana biyu fa. Dan Habu bai taɓa fita ya kai azahar bai leƙo gidan nan ba.
Tuwo yake kawo shi wallahi ci yake kawo ya zo ya ci tuwo ya ci na banza.
Kaji har yanzu a kashe malam.
Sai waye yanzu Allah sai waye.
Ya sai da waya?
A hau na sa da wannan yaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da muka ba ka gara a wannan tahiyar.
Kaga mai gida ni ba hira ka garan nan ta dame ni ba ka tashi ka je ka nemo min dan Habu saboda Allah.
Ni in tashi fita ni ina za shi to ga min da za ni.
Ka zazzaga ka tambayi abokanansa da
Yake nan wala na zama shi ko muna zama 19. Inda ne na gaje yara in je da wurin su tambaye su ce kun ga wani duk inda yake ya san inda muke. Ka ki fito da tuwon nan kar ki bashi ya kwana. Gashi da shi kawai a ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai. Kaɗai.
Jan wuya.
Ha.
Ya kamata ranar mu san me za mu yi a kansa. Nan fa mu karɓa abin da za mu karɓa. A bari ihuce shi ke kawo da rabon wani.
Hassalarka ta yi yawa.
Da ka sani ma toye-toye ka kama ba kai wannan harkar ba. Kana kallon yaron duk ya burgice kamar yayi zawo wani haka haka ma nake kallon sa. Lallaba shi muke wannan mutumin da yake waya da shi ya za a yi ya haɗa mu da shi mu nuna mai shi muna tare da shi dabara za mu mai. Ni dai tunani na kenan. Ma duk ya kwazara kana kallon sa. Yan riga da wando nake son ɗauko ban ma idan sa ya canja yi wanka.
Na gane me kake nufi.
Shi ne lissafin. Ana ka bar shi ne na ban ɗakin gwani.
Baba, kin ga lamarin nan?
Ina jin. Eh.
Ba na zama ba ne.
To.
A tafi police station, a je a sanar. A tafi gidan rediyo a je a yakuwa. A samu wannan yaro, wannan yaron dan makeken nan wanda takari suka kamo daga Saudiya, wanda yake yanzu yake wannan yaron nan wannan
Wannan Jamalu?
Jamalu.
Jamalu Kwit.
Jamalu Kwit Kamakazi. A sami ya bi gari da lasifika ana a tuhuma a sanar.
To.
Fafutuka he fafutuka.
Mu je. Mu je.
Fafutuka he fafutuka.
Dama ka iya.
Ina yi a gida, digiri ne da ni.
Wow. Wow! Offside, offside, offside. Offside. Yawa, gashi nan. Je ka, je ka! Ka buga dalla! Je.
Na ga baban shi ma yanzu ya tafi gidan mai gari.
Ya tafi gidan mai gari?
Eh, ya je ya sanar da su halin da ake ciki.
To, yawa to a dage. Wannan abu ba na wasa ba ne. Dan abin ya koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wa inna ilaihi raji'un. To yanzu abin da za a yi, yanzu sai dai idan na tashi, mu biya ta ƙofar gidan mai gari sai mu wuce tare da baban nashi.
Yawa shi kenan. Yawa shi kenan. Sauri, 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 ɗauko.
Ni abin da ya fi tayar min da hankali. Nan fa na ɗauki 500 na bashi na ce ya je ya ɗau 200.
Ya da 300.
Ya kawo min 300. Shiru kake ji.
Shi kenan.
An yaron nan yana da rai kuwa.
300 da bai kata ba kenan.
Sannan kuma wallahi ni babban abin da ya fi tayar min da hankali ana ta kiran wayar tasa ma
A rufe.
Mu je.
Mu je a bincika. Yasa mun ko da in Allah ya bayyana shi in kurɗa kurɗa za a iya tafi Saudiya, to a san irin tafiya Saudiya da zai yi.
To.
Saboda kada ya tafiya Saudiya irin na wancan. Ya je Saudiya gaba ɗaya ya sami daga ya ga jama'a sai dai ya ringa wani yif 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 ɗin warwa.
Mu je, mu je da
Dan suka kamo daga Saudiya. Yanzu gaba ɗaya ga hannun babu kuɗin koma ya san su fika ya iyaka raɗu.
mu tafi.
Wai yana ake wai an gama siyasa a biya mar maka.
To ai shi kenan.
Aha. Buɗe mu, buɗe mu.
Kai. Ngo, ngo. Ya, ya.
Offside!
Ina ba mutum Musa ba.
Ina cin daɗi a gidan nan.
Bari, ai shiri yana kyau tukuna ma.
Wallahi tallahi. Kaga lokacin da muka je wani guri aka ce Shoprite ko ina dinga ɗebo abu a kwando baka ce min kan na ɗebo ba.
Eh, da muka je da kai ɗin nan. Ai ka ba da ai da dole biya za a yi. Ai kai za ka biya, za a biya.
Au haba.
Ai za a biya.
Kuma ai lokacin kai ka biya kuma.
Duk abin da kake so ba gaci kake ba.
Ran da kuka ɗauko ni kuka kawo ni gidan nan na ji tsoro, amma ɗan kwana biyu sai na ga kai ka fa mutunci.
Ah, jika.
Wallahi ka fa mutunci.
Ai ni na bi kowa sanin kan tsiya ne.
Au hawa.
Allah kuwa.
Kawai kai wato taimaka mutane kake sai ka ɗauko su. Ni fa ba zan koma gida ba.
Kana nan? Ka samu waje?
Ina nan. Yi wallahi.
Haƙarƙari na kaɗan matse mu.
Ya haƙuri.
Yawwa.
Ci gaba.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyar mu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Fafutuka in za ayyo, ayyo ta tsari daga zuciya ke yin fafutuka ba san.
Dalilin da ya sa muka killace ka a nan gurin, mu 'yan garkuwa da mutane ne. Za ka tana ranar da muka taɓa ganin ka a wajen wani mai abinci, kana ta waya kana maganan manyan miliyoyi. Wannan mutumin nake son ka kulla alaƙa ni da shi don in amfana. Isa ka gana killace ka ka ci ka sha. Habban ɗaki nake sa a kai ka.
Ni dai zan gaya muku gaskiya tsakanina da Allah. Lokacin da muka haɗu da ku ɗin nan ma a wannan wajen sai da abincin, wallahi ba ni da ko sisi, baba ta ce ta bani 500. Ta ce in samo canjin ɗau 200 da na ɗauka shine su na hau mashin na tafi gurin abincin don nefo wannan. Shine na nuna ni mai kuɗi ne, da na nuna ni mai kuɗi ne na ci abincin na gudu, shine kuka biyo ni. Wannan gudun da kuka ga na yi, ai biyo ni kuka yi. Wallahi ba waya na tafi yi ba, na rantse da.
Ban gamsu da wannan maganar ba, bari in baka wayarka. Wannan alajin na ce ka kira min ya biya ni kuɗaɗe na.
Wallahi ba ku wani mutum, bari in buɗe wayar kaji.
Akwai kayi
Fafutuka in za ayyo, ayyo ta tsari daga zuciya ke yin fafutuka ba san rai ba.
Ke ne na baki har yanzu a nan kike ai.
Eh, ina nan. Yawa za a fitar ne?
Zan fita.
Yawwa mai gida, a je a ta ciki ta a ta tambaya ko?
Kinga ba ta tambaya zan yi kai ba, ni zan je gidan mai gari ne in gaida shi, in ga mai unguwa, ba don komai in na ga mai unguwa.
Yawwa, kaji waya ta shiga. Ta shiga.
Kaga ina buɗewa ma mama na ta kira.
Sata a ƙararrawa an sakuwa ta yi murya sosai.
Za ka yi bayani.
Abu!
Na mama.
Wallahi kar ka sake ka kashe 500 ɗin nan, kaji na gaya ma. 200 na ce ka ɗauka a ciki. Ka dawo min da 300.
Zan kawo.
Dan wulaƙanci ka kama wayar kwana biyu ka kashe dan iskanci?
Kan mai
Saboda ka kashe min kuɗi na? In dai ba 300 na kar ka sake ka dawo min gidan nan, ranka sai ya baci. Sai na ci mutuncin ka wallahi.
Kun ji ko? Wallahi yanzu ne ma na kawai suke, na rantse da Allah na yi ne dan na gudu kawai daga gurin matan mai abincin, wallahi na yi ne dan na gudu.
Wace gaya masa. Yaya?
Katsewa, katse min wayar yayi.
Da aka zuba ba. Ai ba na maji ne?
Eh?
Saki kira, saki kira.
To, to.
Ki bani goge shi. Ki bani goge shi. Ya shiga bani kawai.
Ai ba daga ba.
Ba daga ba. Ya kashe kuɗin. Wallahi ya kashe 200. A kin ga inda ake gudun ta. Kin ga yau ban ko ni ce kuɗi. Ko uban da shi ce kuɗi.
Kuma ga lokaci yanzu ya magariba ta yi. Lokacin ɗora girki. Ta sai dai kaza ce mana ƙwayan a murhu. Ki je ki ɗora mana haka nan. Zan ganki, zan baki, in na samo zan baki.
Dan Allah ka taimaka min yanzu ka yi muni ni madada, ka ci kuɗi, ka ci alewan madara, ka ci kaji. Ka sha mai malayan. Ashe da ƙarya ce. Wayo Allah guda ne. Wayo Allah guda ne. Wayo Allah guda ne. Ya ci da na guda Allah ya tsira. Ba na maka ba ne ba.
Kadalla gaja kawai. Mun yi hassa da kake ina kai shi ban ɗaki shi ga ɗan agwagwa.
Yaro ka ci kuɗi ba ka ci kuɗaɗe, ka ci kuɗaɗe.
Allah ku ya bai wani na Allah ya Allah.
Ina wuri Allah ya tsine mun.
Na shiga uku, la ilaha illallah.
Na rantse da Allah sai ka karɓi jakuna masu kiri.
Wallahi wai sai ba ka kana bi babban dashi.
Fafutuka,
Wayo Allah guda ne.
Fafutuka, hey, fafutuka. Fafutuka, hey, fafutuka. Fafutuka, hey, fafutuka. Fafutuka in za ayyo, ayyo ta tsari daga zuciya ke yin fafutuka ba san rai ba. Fafutuka, fafutuka. Mu tsarkake zuciya in zamiyo nema cikin duniya. Fafutuka in zamiyo mu duba Allah da khairul anbiya. Dan lahira mi nema nan duniya, kyakkyawan niyya ita ce sa'ar 'yan uwa. Tiran gini tun ran zane haka Allah ya yi koma mai ne. Yadda Allah ya so haka zai yi, kowa shi mai kai kuka ne. Fafutukar ka bata kai ma ba, lamarin kai duba, digirin ka da kai yo ba za ya kauce wa kaddara gun Allah